Malam Ado, ya kamata mu ƙara nemo maganin haihuwa.
Na gane.
Na tsani yarinyar nan, ba zan taɓa son ta ba a rayuwata, mummuna da ita.
Please, teacher, don't remove it, please.
Rules are rules, no exceptions.
‘Yata, don Allah taimaka min da kayan nan. To mama, idan kika ci wannan ɗan itacen za ki fi kowa kyau a ƙauyen nan.
A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Ingarma, akwai wata mata ana kiranta da suna Talatu. Talatu ba ta da burin da ya wuce a ce ta samu haihuwa, amma kullum jiya yau, babu haihuwa babu alamunta. A kowace rana babu hirar da take yi wa mijinta Malam Ado, sai hirar ya kamata ya yunƙura ya je birni, ya samo mata maganin da za su samu haihuwa. Wata rana a yayin da Talatu take gona tana yin aikin noma, sai ta ji cikinta ya hautsina. Nan take ta tsuguna ta fara kwara amai. Bayan ta gama yin aman ne, sai ta tashi ta koma gida ta kwanta. Tun daga wannan ranar, Talatu bata ƙara jin ƙwari a jikinta ba, ba ta iya yin aikin komai, domin ko shara ma Malam Ado mijinta ne yake yi mata. Bayan wasu ‘yan watanni sai cikin Talatu ya fara yin girma, sai ta fara jin motsi a cikinta. Hakan ne ya tabbatar mata da cewar tabbas tana da juna biyu. A lokacin da Talatu ta gano cewar tana da ciki, ta yi matuƙar farin ciki, sannan ta gode wa Allah. Sai dai cikin yana matuƙar wahalar da ita. Kullum cikin Allah-Allah ta haihu take da kuma zumuɗin son ta ga irin ‘yarta. Wata rana da sassafe sai Talatu ta tashi da naƙuda. Hakan ya sa Malam Ado ya kirawo mata unguwar zoma domin ta karɓi haihuwarta. Bayan wahalar da Talatu ta sha, sai Allah ya azurta ta da samun ɗiyarta mace. Amma da mamaki, a lokacin da aka miƙo mata yarinyar tata ta ganta, maimakon ta yi farin ciki, sai ma ajiye ta da ta yi a ƙasa, sai take cewa, "Anya kuwa wannan ɗiyata ce? Kun ganta fa, mummuna! Yanzu wannan mummunan yarinya ce ta fito daga cikina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai Malam Ado ya ce da ita, "Haba Talatu, ya kike yin wannan maganar kamar ba jininki ba? Da kyakkyawa da mummuna duka Allah ne ya halicce su, sannan Allah yana halittar mu ne yanda yake so ya gan mu, ba yanda mu muke so mu ga kanmu ba. Kada ki yi saɓo mana." Sai Talatu ta ce da shi, "Wallahi ba na son yarinyar nan. Na tsane ta Ado, ba na son ta, ba na son ta, ka fita da ita." Sai Ado ya ce da ita, "Babu inda zan kai ta, kin san dai yarinyar nan jini na ce, ina son ta kuma na gode wa Allah a duk yanda ya bani ita." Abu kamar wasa sai kullum tsanar da Talatu ta yi wa yarinyarta ta ƙara yin yawa, domin tun tana ‘yar jinjiniya, Talatu bata taɓa yi mata wanka ba. Kullum Malam Ado ne yake yi mata wanka, sannan ya haɗa mata madara ta sha. Ta taso da tsangwamar mahaifiyarta, a haka take rayuwa. A lokacin da ɗiyar tasu Jummai ta isa shiga makaranta, sai Malam Ado ya sa ta a makaranta. Sai dai kuma tsangwamar da Jummai ta samu a makaranta ta fi wacce take samu a gurin mahaifiyarta, domin dukkanin ƙawayenta babu wanda yake son ta, kullum a ajin bori ake mata, har cewa ake yi da ita, "Ai idan kana so ka ga muni mai asalin muni wanda ya ansa sunansa, zaƙwa-zaƙwan haƙwara, maci-macin ido ga goshi, uwa uba kuma ga ƙwaƙudan gashi a saisaye, to ka zo ka ga Jummai, ka gama samun cikakkiyar mummuna." Sai Jummai ta fashe da kuka, domin ba ta jin daɗin irin kalaman da ake yi a kanta, amma babu yanda ta iya. Wata rana a yayin da Jummai ta je makaranta, ana yin taron ɗalibai, sai aka fara duba gashin yara waɗanda suka yi kitso da waɗanda ba su yi kitso ba. Jummai ta daɗe rabon da ta wanke kanta bare har ta yi kitso, domin mahaifiyarta Talatu ta ce da ita ba za ta taɓa ba ta omo ta wanke kanta ba, kuma mahaifinta baya nan ya yi tafiya. Haka.
Ya sa Jummai ta zauna da kanta babu kitso babu wanki. A lokacin da aka zo kan Jummai, malamar da take duba gashin yara sai kawai ta buɗe gashin Jummai. Aiko gabaki ɗaya makarantar aka cika da ihu da dariya, ana ta sheƙewa Jummai da dariya. Sai Jummai ta tsuguna ta ɗora hannayenta a ka, tana kuka, sai take cewa da malamar tasu, "Malama, ki ji tsoron Allah, kar ki manta kin haihu, kuma duk abin da kika yi ke ma za a yi miki. Kin tozarta ni a cikin mutane, duk wanda kika buɗe wa kai babu wanda na ga kalar gashinsa, iya ke da shi kike gani, amma ni nawa da yake da abin kunya, maimakon ki rufa min asiri, shine kika buɗe min gashi kowa ya gani. Kar ki manta fa, duk wanda ya rufa wa wani bawa asiri, shi ma Allah zai rufa masa asiri." Sai jikin malamar tasu yayi sanyi, sai take cewa da ɗaliban, "Ya isa haka, ya isa, kowa ya dakata, ku daina yi mata dariya." Sai ta bata hularta, sai ta ce ta tashi ta tafi ta yi haƙuri. Tun da Jummai ta shiga aji, ta zauna a kan benci, kuka kawai take yi. A makaranta babu daɗi, gashi idan ta koma gidan ma babu daɗi. Takaicin mahaifiyarta ma ya ishe ta, sai ta fara yin addu'ar Ubangiji ya ɗauki rayuwarta ko za ta samu ta huta. Wata rana a yayin da Jummai take yin tafiya za ta je ta siyo kayan miya, sai wasu samari suna tsaye a bakin hanya sai suka ga wucewar Jummai. Sai ko suka sheƙe da dariya, sai suke cewa da ɗaya daga cikinsu, "A'a Mansur, ga fatanan ta taho, ga sarauniyar kyawun nan, ga kyakkyawan nan." Sai Mansur ya ce da su, "Wallahi gwanda ku ɗauki wuƙa ku daɓa mini, akan dai ku haɗa ni da wannan mummunan yarinyar mara kyan fasali mara kyan gani, wa'annan haƙwara nata haka kamar kaca." Sai suka ƙara sheƙewa da dariya. Jummai da kuka ta je gurin mai kayan miya, haka da kuka ta koma gida. Tana komawa kuwa sai mahaifiyarta Lantana take cewa da ita, "To uwar muni, wato kin je an faɗi abin da yake gaskiya, shine kika dawo kina mun kuka. Rufa min baki, mummunar banza mummunar hofi." Sai Jummai ta tashi ta fita, domin ji take za ta yi ta tafiya ne har ƙafafunta su gaji, ko hakan zai yi sanadiyar rayuwarta. Ba za ta iya irin wannan rayuwar ba. Mahaifiyar da ta haife ta tana faɗar muninta, to ta ya za ta ji haushi? Don wasu bare sun ga munin haƙwaranta. Tana wannan tafiyar tata ne har ta ƙarasa bakin rafi, sai ta zauna tana wasa da ruwa. Hakan yana sawa tana ɗan jin sauƙi a zuciyarta. Ga kuma kukan tsuntsaye masu daɗi da take ji. Kwatsam sai ta ga wata dattijuwa a kusa da ita, sai dattijuwar ta ce da ita, "Yarinya, don Allah kin ga kaya ne na ɗauko sun mini nauyi, taimaka ki sauke mini." Sai Jummai ta ce da ita, "To baba." Sai ta tashi ta sauke mata waɗannan kayan nata. Sai tsohuwar ta ce da ita, "Kar ki dami yarinya, ni ba mutum bace ba, ni ɗin aljana ce, na san kina cikin wani hali, amma zan taimaka miki." Sai tsohuwar ta ɗauki wani ɗaɗan itace sai ta bata, sai ta ce da ita, "Maza ki tauna wannan ɗan itacen, da zarar kin tauna shi kin cinye, za ki dawo kyakkyawar gaske, za ki yi gashi har gadon baya, ke har gashi sai ya rinƙa binki kina tafiya, sannan haƙwaranki da suka yi kamar kaca za su koma su jeru su yi kyan gani, fuskarki za ta yi kyan gani, baƙinki zai dawo fari, za ki yi kyau sosai, kin ji Jummai?" Sai Jummai ta karɓa sannan ta yi wa tsohuwar godiya. Aika tsohuwar bata gama ɓacewa daga gurin ba, sai Jummai ta fara tauna wannan ɗan itacen. Aiko me za ta gani, sai ta ga ta dawo kyakkyawar gaske. Duk da babu madubi bata ga fuskarta ba, amma hannunta ya dawo fari sai sheƙi fatar take yi da ƙyalƙyali. Sannan kuma gashinta ya yi mugun tsayi, sai ta cika da farin ciki sosai. Hakan ya sa ta koma gida gurin mahaifiyarta. Tana komawa kuwa sai ta tarar da Lantana gabaki ɗaya jikinta ya cika da wasu irin ƙuraje masu zubar da ruwa, sai faman ɗoyi da wari suke yi. Hakan ya sa gidan ya cika da wari. A lokacin da Talatu ta ga ɗiyar tata sai take cewa da ita, "Haƙiƙa na zalunce ki Jummai, Na tuhume ki da laifin da ba ke ce kika aikata shi ba. Kin ga yadda rayuwa ta yi da ni. Jummai, mutuwa zan yi. Haƙiƙa wannan abin da ya same ni ba komai ba ne ba, haƙƙinki ne. Na zalunce ki, na hukunta ki akan laifin da ba ke kika aikata shi ba. Ina roƙon afuwarki ɗiyata, don Allah don Annabi ki yafe mini. Sai Jummai tana kuka sai take cewa da ita, babu komai mama, na yafe miki, ya wuce, ke mahaifiyata ce. Duk abin da kika yi mini ba zan taɓa so in ganki a cikin hali mawuyaci ba. Na yafe miki, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Sai Lantana ta gode wa ɗiyar tata. Kafin ta ƙara wata maganar, rai ya yi halinsa. Jummai tana kuka ta fita ta kirawo aka yi wa mahaifiyar tata sallah. Bayan an kai Lantana, sai kowa yake so ya yi ƙawance da Jummai. Gabaki ɗaya ƙawayenta suna so a ce wannan kyakkyawar yarinyar ƙawarsu ce. Sannan kaf samarin ƙauyen Ingarma suna so a ce sun samu auren Jummai, domin Jummai ta fi kowa kyau a ƙauyen Ingarma. Sai kowa ya fara yin tanadi ta yanda zai samu ya samu zuciyar Jummai. Wani ya kawo mata doya, shinkafa, wake, maiwa da acca. Wani kuma ya kawo mata kilishi, dambun nama, wancan ya kawo mata wancan, wancan ya kawo mata wancan. Kullum gidan Jummai cike yake da kayayyakin abinci da kayayyakin alatu. Sai Jummai ta ce da su, ku yi haƙuri, ba na son kayanku kuma ba na son auren ko da ɗaya daga cikinku. Sai su ce da ita, haba Jummai, don Allah don Annabi ki yi haƙuri, ki karɓi soyayyarmu, ba mu san inda za mu sa kanmu ba idan baki aure mu ba. Samari har tsugunawa suke yi suna kuka, suna roƙar soyayyar Jummai. Amma Jummai bata taɓa karɓar soyayyarsu ba ko da kuwa sau ɗaya, domin ba za ta taɓa manta abin da suka yi mata ba a rayuwa. Ana cikin wannan halin ne sai mahaifinta ya dawo daga neman kuɗin da ya je. Ya je birni ne cirani. A lokacin da ya dawo, sai ya dawo da shugabansa wanda ya ɗauke shi aiki a birni domin za su yi harkar noma. Shugaban mahaifin nata yana ganin Jummai kuwa sai ya ji ya yi matuƙar kamuwa da soyayyarta. Nan take kuwa mahaifin Jummai ya ba shi aurenta, aka ɗaura masa aure da Jummai. Jummai ta koma birni da rayuwa, ta rayu cikin farin ciki da jin daɗi. Sannan kuma mijinta ya riƙa ririta ta tamkar ƙwai, ta rayu kamar sarauniya. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.